Assalamu alaikum. So yau za mu nuna mutane da mutum zai yi connecting na wato ainihin email nashi na Athene da kuma wannan site na P2P trading. Athene dai sun ba da daman da za a fara P2P, amma sai dai akwai wasu options da ba su aiki tukuna, har yanzu dai suna nan suna aiki akan abu. To ba za ka samu daman da za ka yi P2P trading ɗin ba har sai ka yi linking na wato ainihin shi wannan site nasu da kuma Athene network naka. So yadda mutum zai yi linking kuma da yadda zai yi deposit shine za mu nuna mutane yau. In mutum sabon zuwa ne, ya danna mana subscribe, ya danna ƙararrawa domin samun bidiyoyin da za mu yi nan gaba. Sannan ya mana liking na bidiyoyin mu, kuma kar ya manta da Allah a mana sharing. So in ka shigo cikin pejin, a last video namu mun nuna mutane da mutum zai yi register. To yanzu dama mun riga da mun yi register, duk wanda bai kalla ba sai je ya duba. So in ka shigo wurin rijistan ka, dama account naka yana kai. To abin da kawai mutum zai yi shine zai zo ya clicking kan nan ne, akan browser ne dama ake, sai kai clicking kan nan. Kana clicking zai buɗe, so zai kawo ka, sai ka shiga wurin wannan overview ɗin nan. Kana shiga overview zai buɗe maka profile naka. So ga profile namu a nan wurin. To abin da za mu yi shine za mu fara connecting tukunna, sai mu danna connect ɗin nan. Muna danna connect zai ba mu, yana tambayan mu a nan. To kun ga wannan email ɗin shine ake so ka tabbatar da email naka wannan da shi kai amfani wurin buɗe Athene naka, Athene mining naka. Don ba haka ba gaskiya akwai matsala, abun ba zai yi ba. To ka tabbatar da wannan da kai rijistan Athene naka, kuma wannan shi ma site ɗin ka tabbatar da email ɗin kala ɗaya ne. So gashi nan a nan wurin suna ce maka wato ainihin mutum zai yi amfani da email ƙwaya ɗaya ne wurin buɗe wannan, wurin linking na wannan site ɗin. In yayi kuma ba hali a canja. Da haka mutane su mai da hankali, ka tabbatar da wani irin email ne ka yi amfani da shi. Ka tabbatar da email naka na Athene ne. Na ƙara maimaita wannan abun saboda in kai duk wanda ya yi ba daidai ba fa abun ba zai canju ba gaskiya. Dan gashi nan sun riga sun yi warning, strong warning suka bayar a nan wurin. So mutum bayan ya yi confirming email nashi daidai ne, sai ya zo sai ya danna save ɗin nan. Yana danna save za su dawo da shi page kamar haka. So gashi nan a nan wurin mun riga da mun yi linking account namu ya hau. So nan referral ID ne, mutum kana son zaka ba wani ya register na wannan site ɗin, zaka ba shi, shi ma akwai wani ɗan tagomashi da zaka dinga samu. To duk wanda ya buɗe in ya shigo zai samu site na, zai samu ID nashi a nan ko kuma link ɗin, sai ya ba mutum ya register da shi. So bidiyon yanda ake kuma zai iya ɗaukan na wannan channel ɗin namun ya bashi dan yayi. So mun riga da mun yi linking, abin da ya sauran mana shine sai mu yi scrolling wurin. Mun yi scrolling ƙasa zai buɗe mana sauran pejin. To ga wurin deposit nan. Ga USDT, ga kuma ATH, ga kuma GEM, ga wurin deposit. Sai mu danna kan wurin deposit. Muna danna kan deposit ya buɗe mana. To gashi nan a nan wurin in ka danna wannan wurin shine zai buɗe maka options in coins ɗin da ake da shi kamar yadda mu ya nuna mana shi a nan wurin haka. Kamar yadda muka gansu a jere a nan. To a nan ma haka mun danna haka zai buɗe mana. Za ka ga su Athene da kuma GEM da kuma USDT. Amma sai dai yanzu shi wannan ɗin suna aiki a kai gaskiya. Ba su saka Athene da GEM ba. Iya USDT ne. Yanzu kai clicking kan nan wurin za ku gani gashi nan abin da yake nuna. Kun gani USDT kawai yake nunawa. USDT kawai yake nunawa, baya kawo sauran su Athene da GEM ɗin. Da haka suna aiki, kar mutum ya yadda ya saka USDT shi yanzu tukunna, ya jinkirta. In lokacin ya yi, bidiyon mu na gaba za mu nuna mu, za mu faɗa mutane cewa lokaci yayi da mutum zai saka coins nashi, sai kuma mu nuna mutane yadda za ka siya ko kuma ka siyar ɗin. So amma yanzu mun nuna mutane yadda mutum zai deposit, in lokacin ya zo deposit ɗin zai zo maka da sauƙi. So in kamar misali sun kawo deposit ɗin, to sai ka zauna in ma kan Athene kake son za ka yi deposit, in USDT ne ka danna kan USDT, sai ka zo ka yi copy wannan wallet address ɗin, sai ka je ka turo USDT naka cikin site nasu na P2P. In kuma Athene ne sai ka danna kan shi, kana danna kan Athene za su kawo maka nan, kuma ba wallet address ba ne shi kuma zai kawo maka email address ne. Kun ga amfanin email address ne. Dama email address shi ana amfani da shi ne wurin tura Athene ko kuma GEM. Duk wanda yake mining na Athene da GEM ya san ana amfani da email address ne wurin tura coins nasu. So in ka canja zuwa Athene kuma zai zamto nan zai koma email address. In kuma USDT ne zan za su baka wallet address. To sai dai kuma a wannan bayanin nasu suka ce mutum ya tabbatar da cewa network ɗin da mutum zai turo yana under BNB Smart Chain ne. Yauwa, ka tabbatar da USDT da zaka turo yana under BNB Smart Chain. In ka turo wanda yake under Ethereum ko kuma wani abu daban, za ka yi asaran USDT naka. To don haka mutum ya tabbatar da cewa ya turo wanda yake kan under BNB Smart Chain. Yauwa, so shine shi kuma Athene kuma da GEM kuma dama su wannan normal suna kan network nasu ne. In kuma ma mutum ba zai iya ba, zai iya scanning na QR code ɗin nan kai tsaye kawai, shi kenan zai iya masa completing komai. So bayan ka riga da ka yi deposit ɗin a nan wurin kenan, bayan ka yi deposit ɗin, in ka yi deposit ɗin ka dawo home page naka. So a nan mutum zai ga adadin amount ɗin da yake da shi. A nan za ka ga adadin amount da kake da shi na Athene, adadin amount da kake da shi na USDT, adadin amount da kake da shi na GEM.
Duka mutum zai gan shi a nan wurin. Ina fata mutane suna bibiye da ni. So wurin withdraw kuma har yanzu suna aiki. Yanzu mutum ya danna wannan wurin withdraw ɗin, za su nuna masa cewa coming soon. Har yanzu suna aiki a kai. Duk wanda ya shiga ya danna yanzu zai ga cewa suna aiki. Shi sa muka ce muku suna aiki. Nan history kuma kowa riga da ya sani, history wurin ajiyan hada-hadan da kai ne, walau transaction, buying and selling da kai, shine za ka same shi a wurin. Nan kuma total transaction value, wannan kuma adadin wato ainihin siya da sayarwan kuɗaɗen da ka siya da sayarwa da coins ɗin da kai, su ne za ka same su a nan. Nan kuma total referral commission, nan kuma wato ainihin tagomashi da ka samu ta gayyatan wani da ya yi, ka gayyaci wani sai transaction, to tagomashin da kake samu a nan za ka same su, bayanan su gabaki ɗaya. So yadda dai ake deposit kenan da kuma yadda ake connecting na wato ainihin Atin network naka da kuma wannan site nasu na P2P trading. So duk wanda bai fahimci yadda abun nan yake ba ya kalli video ɗin a tsanake, sannan kuma ka kalli bidiyon farko, shine zai baka damar da za ka fahimci wannan ɗin.